Mutane da yawa akan yi rigingimu da su. Wani na sha gani, ko in ce ni ta sha faruwa da niyya, mutum zai zo ganin maras lafiya, sai a ce mai ai ba a shiga, sai ya koma gehe, sai ai ma'aikatan lafiya suna walakanta mutane, ko kuma an hana shi ganin mara lafiya ne wannan, wanda kuma asali ba haka ne ya kamata yi ba. Duk wanda zai shiga asibiti, ina ganin akwai allo wanda ya rubuta visiting time, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza aka ganin mara lafiya, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza aka ganin mara lafiya, wanda in mun tafi can cikin lokacin ziyara zan yi bayanin wa'annan lokutan, saboda la'alla wannan lokacin da kaga an keɓe ba a sa shi cikin lokacin ziyarar ganin mara lafiya ba, kila wannan lokacin akwai wani abu da aka gudanarwa ga shi mara lafiyar naka, kuma ana yi ne don shi. Amma in ka zo kai baka gan shi ba, sai ga mutum ba zai ji.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji kuma muka faɗa muku a lokutan baya, muna ci gaba da tattaunawa tare da masana wayanda suka karanci harkar lafiya, kama daga likitoci, nurses da ungozoma da sauransu. Kuma cikin iyawa Allah mun kawo ma wani matashi kuma ma'aikacin lafiya, Nurse Manir Isa Musa Gusau, wanda ya daɗe yana rubuce-rubuce a kafafen yaɗa labarai na zamani, inda yake rubuce-rubuce masu muhimmanci wanda dukkanin ya dace a ce al'umma sun koya kuma sun bibiye irin wa'annan rubutu. Amma dai Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Nurse, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
So barka da zuwa, barka da zuwa, ya aiki?
To alhamdulillah. To kasancewa wannan shine karo na farko wanda mun ta ƙoƙarin yadda za mu yi wannan program ɗin, sai wani abu ya gita, amma ka san wa mata sha'u ne illa an yasha Allah. Yau gashi Allah ya kaddara mun kawo muku ziyara a wannan wuri, kuma duk da yake mun ga akwai ɗimbin ayyuka a gaban ku, amma kun ba mu lokaci. Da farko, a takaicen takaitawa, muna son ka fayyana mana sunanka kafin mu shiga a cikin gundarin shirin.
Malam Yusuf, ka riga ka gabatar da sunana, kuma kamar da haka sunana Nurse Munir Isa Musa Gusau.
To a taƙaice takaitawa, muna son mu san tarihin rayuwarka, ba don kuma ɗan ɗalibai masu tasowa ire-iren ka matasa kila su yi koyi da irin wannan rayuwa mai albarka.
Ai so kamar yadda dai ka gani, gani ya kori ji, ni ƙananan shekaru nake da su ba, so tarihin rayuwata ba wai wani abu ba ne mai tsawo. Farko dai na tashi gida na karatu kamar yadda an ka saba yi ma kowane yaro, aka sani a primary school. Na yi a primary school, na yi Sarkin Kudu Primary School. Daga bisani bayan mun kai aji huɗu aka yi transfer namu zuwa Science Primary School, wanda duk wanda ya Science Primary School ya san dama babu aji ɗaya ku sai dai huɗu zuwa shidda. Bayan na gama Science Primary School, na ji Junior Secondary School a Ɗan Turai Secondary School, sannan na yi Senior Secondary School a Government Day Secondary School Samaru, wadda aka yi sani da Ibrahim Gusau. So bayan na kammala a 2015, ban samu shiga makaranta ba sai a 2018 na je Zamfara State College of Nursing Science Gusau. A nan na yi shekara 3, na samu professional diploma ta nursing profession. Na yi ci sa'a na kasance wanda sun haƙari cikin shekara 3. Malam Yusuf, ya cin abin da zan iya cewa kenan game da.
To mun san cewa idan mutum kila daga Sarkin Kudu an ɗauke ka an kai science, menene dalilin yin transfer ɗinka daga nan zuwa nan? Mun san kila sai irin ɗalibai masu hazaƙa cikin ne aka zaƙulo wasu wanda za a kai su irin waɗannan special school ɗin. Shin ya kai abin ya kasance a gare ka?
Lallai Malam Yusuf, haka ne. Bayan lokacin da muna aji uku da aka zo aka yi jarabawa zangon karatu na ƙarshe, na samu nasara, ina ga ni ne ma ne na ɗaya. To daga wannan lokacin ne sai aka zo bayan mun shiga aji huɗu, muna first term, satin farko aka tattara mu aka ce za a mai da mu science primary school, wanda da farko dai ba mu so ba, amma dai daga baya kuma mu mun yadda, kuma uwayenmu su da su ke ɗawainiya da mu kuma sun yadda da wannan.
To masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da tattaunawa tare da masana akan abin da ya shafi harkar lafiya. Yanzu haka kai tsaye muna tare da Nurse Manir Isa Musa Gusau, Wanda za mu iya cewa yanzu haka nurse ne. To idan aka ce wannan kalmar nurse, kafin mu shiga a cikin, menene ake nufi da nurse?
Ita wannan kalma, Malam Yusuf, kalma ce ta Turanci wadda a Hausance mu Hausa muna iya fassarawa da ma'aikacin jinya. Wanda duk wanda ka zuwa asibiti ya san ko wane ne ma'aikacin jinya. Su ne suke ɗawainiya da marasa lafiya tsawon awa 24. Wanda suna da bambanci da likitoci. Ka san matsalolin da aka samu shine sai mutum ya kasa bambance wane ne likita, wane ne nurse, wane ne unguwar zoma, wane ne mai bada kati. Zaka ga duk wanda ya kasa fararen kaya yana zuwa asibiti ana kiran shi likita. So nurses su ne ƙashin bayan kowace asibiti, wanda in babu su asibiti ba za ta tsayu ba. Duk wannan ɗawainiyar da kaga ana yi tun daga safe har dare da marasa lafiya, nurses su suke yi. Su ne ka ba da magani, su ne ka setting drip, su ne ka zauna da mara lafiya su tattauna su ji matsaloli ne. Daga baya in likitoci sun zo round su gabatar masu da matsalolin patient, likitoci su rubuta magani, kuma har yau wajiya nurses su za su rubuta magunguna, su za su yi setting drip ɗin nan ko su ba da magungunan nan har zuwa lokacin da patient ya ka ɗauka tsawon lokaci yana zaune asibiti ko kuma ya samu lafiya ya koma zuwa gida.
To, za mu dawo a cikin gundarin shirin. Mun ga kana rubuce-rubuce a kafafen yaɗa labaran zamani kama daga Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, a kafafen yaɗa labarai. Menene ya jawo hankalinka na ka ɗauki kuma a field ɗinka na lafiya kuma ya zama to kana rubuce-rubuce a kan shi? Menene ya jawo hankalinka na wayannan rubuce-rubuce?
To, abu na farko dai, Malam Yusuf, kaga yanzu muna wani lokaci ne wanda akan ce duniya tana a tafin hannunka. In ka kalli shekarun baya, duk wani abu wanda ya shafi al'amuran yau da kullum sai dai mutum yana da buƙata sai ya sai jarida ko ya kunna rediyo. Amma yanzu an samu wani ci gaba ne wanda yanzu zan yi rubutu, amma before ƙara in hita in bar nan inda muke magana da kai ya kai zuwa wata duniya. So wannan ya zama da cewa muna da sauƙin hanyar isar da saƙo. Abu na biyu kuma shine ko Bahaushe na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kaga ni da nake da abin da na karanta lafiya kuma na san profession, kuskure ne in je in ɗauki wani abu can da ban karanta ba in koma ina rubutu a kan shi. So kaga tunda abin da nake tunanin ina da ƙwarewa da shi daidai gwargwado, ina da ilimin da Allah ya bani, kaga rubutu na kamata ya koma ga abin da ni sani, ba ga abin da kuma zan koma ina kame kame ba. To ina ga wannan duk bai wuce su ne dalilai na guda biyu ba. Farko don isar da saƙo da wuri, sannan abu na biyu saboda kuma ƙwarewa ta ce. Dan akwai abu na uku, to shine kuma ganin yadda na ga mutane suna da buƙatar wayewa game da abin da ya shafi asibiti. Malam Yusuf, mu da muke asibiti na sha ganin irin rigingimu da takaddama da aka yi tsakanin mutane da kuma ma'aikatan asibiti.
Kafin mu shiga a wannan gundari, adadin rubuce-rubuce nawa ka yi yanzu kafin mu koma can from the grassroots ma'ana?
A yanzu gaskiya, Malam Yusuf, ina ga na yi rubutu ya kai su 26 wanda na masa take da mu waye game da asibiti. Ko yanzu in mutum ya shiga timeline ɗina na Facebook zai ga na tsaya bakin na 26, kuma kowane na mai suna ko in ce na mai heading da abun da yaka karantarwa. Misali, kaga na yi rubutu game da abun da ya shafi lokacin ziyara, na yi bayanai da yawa akan abun da ya kamata mutum ya sani kafin ya je ziyarar marasa lafiya. Na yi rubutu kuma game da abun da ya shahi su wane ne ma'aikatan asibiti. Na yi bayani tun daga likitoci har zuwa ga masu ba da kati da masu ma gadi, waɗanda aka ganin masu gadi ne asibiti, su ma na yi rubutu a kansu. Kuma na yi rubutu a kan guzurin mara lafiya, me ya kamata mutum in zai je wurin mara lafiya ya je da shi, kuɗi ne ko kuma wani abu ne na ci a can yi, shi ma na yi bayani. So irin waɗannan abubuwan da yawa da yawa na yi har su ƙwara 26.
To yanzu za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya, duk da yake kaga lokacin da muka ɗiban ma wannan shiri bai da wani yawa. Amma insha Allah za mu ɗauke shi, ma'ana a turance one after the other, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu idan aka ce asibiti, me ake nufi da asibiti, ita gundarin asibiti?
Asibiti mukan iya cewa wani wuri ne keɓantacce wanda aka keɓance daban da wuraren da al'umma suke zaune, wanda an tanade shi ne domin kiwon lafiya, ba da magani, ba da shawarwari da kuma neman kariya daga cututtuka. A taƙaice shine za mu iya cewa asibiti a dunƙule kenan. Sannan kuma asibiti tana da tsare-tsare daban-daban kuma tana da sashe daban-daban. Yanzu misali in ka shiga asibiti, yadda tsarin Ɗakin karɓar magani yake, pharmacy. Yana da bambanci da tsarin awo da gwaje-gwaje, shine medical lab. Sannan kuma yana da bambanci da ɗakin da ake kwantar da marasa lafiya da ɗakin da kuma marasa lafiya kawai suka zuwa a diba su, ba sai an kwantar da su ba, a rubuta masu magani su koma gida. Kuma asibiti tana da sashi daban-daban. Misali, kaga asibiti akwai ɗakin ba da agajin gaggawa, shine A&E. Sannan kuma akwai ɗakin kwantar da marasa lafiya maza, irin medical ward, akwai na mata, female medical ward, akwai ɗakin masu karaya, shine orthopedic ward. Sannan kuma akwai ɗakin yara, wanda shi ma akwai na bada agajin gaggawa, akwai kuma wanda ake kwantar da su daga baya bayan sun samu agajin gaggawa. Kaga akwai emergency pediatric unit, akwai kuma pediatric ward. Sannan kuma kaga akwai ɗakin mata masu ciki, shine maternity. Akwai kuma ɗakin mata waɗanda suka da matsala wadda ta shafi ta haihuwa ko wani abu makamancin haka, shine gynecological ward. So kaga asibiti tana da tsarurruka daban-daban, kuma tana da gine-gine daban-daban, wanda takan haka ne mutum ka iya bambancewa lalle wannan wuri yana da bambanci da wancan wuri da baro. Sannan kuma mutum ya ɗauki matakan yadda zai kula da kai ne, don saboda asibiti gaskiya wuri ne wanda mutane ya kamata su yi taka tsantsan game da wasu abubuwa. Ba wai kawai yadda aka shiga ɗaki ba ko yadda aka shiga gidanka ko ma'aikata haka aka shiga asibiti. Asibiti tana da dokoki daban-daban wanda sai mutum ya an wayan mai da kai ne game da abun, sannan yaka iya gano cewa lallai fa ya daɗe yana tataɓurza game da ita.
To, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri na kiwon lafiya wanda muke tattauna tare da Manir Isa Musa Gusau. Nurse, kasancewar ita asibiti kamar yadda ka yi bayani tana da dokoki, ƙa'idodi da sauransu. Yanzu wane irin muhimman abubuwa ne ya dace a ce al'umma sun kula da su a lokacin da za su shiga asibiti ko a lokacin da suka fito?
Ƙwarai. To, abu na farko, Malam Yusuf, abubuwan suna da yawa wanda lokaci ba zai bamu mu ci mu ɗauko komai mu yi magana a kan shi ba. Amma yanzu kaga kamar lokaci ma ainihi na ziyarar maras lafiya. Ji daɗi ba sai ya koma yana maganganu. Sannan abu na biyu kuma, in ka shigo asibitin ma ka zo lokacin ziyara, akwai abubuwan da ya kamata mutum ya yi taka tsantsan da su ba. Akwai wanda za ka ga sun zo asibiti sun zauna da sunan sun zo ganin mara lafiya, amma sun koma sun haɗa gungu ana surutu, ana rigingimu. Musamman matasa, kaga wasu an koma ana rigingimun ƙwallo, in mata ne a koma ana rigingimun fina-finai, fim kaza ya zai kasance, wanda ta wannan hankalin duk za su ɗaukan ma marasa lafiyan da suke kwance cikin wannan ɗakin. Ya koma daga cikin mara lafiyan nan da aka kwance akwai wanda bai samu bacci da daddare ba. Wannan lokacin da kun ka shigo lokacin ya ka samu ya yi bacci, amma surutun koran ƙoƙarin nuna soyayya ga ku naku kun takura ma wani. Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da bai kamata ya dace ba. Akwai inda ma in mutum ya zo ganin mara lafiya bai ma kamata ya zauna ba, amma za ka ga mutum uku zaune saman gado guda na marasa lafiya. Yau da gobe wayannan gadajen da gwamnati ka samarwa domin a kwantar da marasa lafiya, sai ka ga gado ya lalace, saboda ba mara lafiya ɗaya ka kwana ciki ne ka kwana sama ne ba. Ga mutum uku, mutum biyar.
Kuma an yi shi don mutum
kuma an yi shi ne don mutum guda. Wallahi in ma ka zo malami suka ce ma ba ni tashi, mutum biyu su zama saman gado, sai ka wuce sai ya zage ka. Ai Najeriya ta mu ce, ka san mutane ba su suka son a yi daidai ba. So irin wa'annan abubuwan kaga akwai buƙatar a faɗakar da mutane su san cewa lalle abu kaza ga yadda ya kamata ya kasance domin a samu abu ya ka'ida.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kasancewar lokaci kuma lokaci mun kawo a ƙarshen wannan lokaci, kuma insha Allah wannan shiri za mu zanki kawo maku shi lokaci bayan lokaci, inda za mu ɗauki shiraruwan ɗaya bayan ɗaya har dai mu shiga a cikin gundarin shirin. A yau shi Nurse Munir Isa Musa ya yi magana akan asibiti, kuma insha Allah wani sati ma za mu ɗauki wani maudu'in na daban, ba don komai ba don ilmantar da mutane da faɗakar da su akan abin da ya shafi lafiya. Lafiya dai ita ce uwar jiki, wanda dukkan mutum idan ya rasa ta, to zan iya cewa duk yadda ya samu duk abin da ya mallaka na duniya to ba zai mai daɗi ba. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne na jagoranci wannan shiri. Kuma muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu da kuma wannan ziyara da muka kawo muku, kuma na san insha